Ƙarar harbe-harbe da na abubuwan fashewa da suka faru da misalin ƙarfe 12 na dare a birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, ya tayar da hankali tare da jefa mazauna birnin cikin firgici. Rahotanni daga wasu kafafen yaɗa labarai da shaidu sun nuna cewa lamarin ya faru ne a kusa da filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke Yamai. Sai dai ana kyautata zaton cewa 'yan ta'adda ne suka kai harin, duk da cewa har kawo yanzu babu tabbaci a hukumance. Wasu hotuna da bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta na zamani sun nuna yadda hayaki da hasken wuta suka turnike sararin samaniyar yankin da lamarin ya auku, tare da ganin motocin silke na jami'an tsaro suna kaiwa da komowa domin daƙile duk wata barazana. Sai dai har zuwa wannan lokaci hukumomin jamhuriyar Nijar ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba dangane da harin. A cewar wani jami'in ma'aikatar harkokin waje, ya bayyana cewa an shawo kan lamarin kuma babu wani abin firgici, in ji rahoton kamfanin dillancin labarai na Anadolu. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa al'amura sun daidaita a Yamai, inda mazauna birnin suka kama harkokinsu na yau da kullum, ko da yake an tsaurara matakan tsaro a sassa daban-daban na birnin. A halin da ake ciki, ana sa ran hukumomin tsaro za su fitar da sanarwa domin yin ƙarin haske kan abin da ya faru tare da bayyana matakan da aka ɗauka don tabbatar da tsaron birnin. Wannan hari a Yamai na zuwa ne a daidai lokacin da jamhuriyar Nijar tare da ƙawayenta na ƙungiyar AES, Mali da Burkina Faso suka kaddamar da rundunar haɗin gwiwa domin yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel, wanda ke fama da matsalolin tsaro da hare-haren ƙungiyoyin ta'addanci. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.